بالحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gamu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna wannan karatu a nan masallacin da aka sani wata Technical a nan Sokoto. A karatun da ya gabata muna Suratul An'am, mu aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 88. A yau muna 23 ga watan Safar 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 8, 2026. Muna zama na 105 a wannan sura, zama na 10. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 89. Allah ya ce:
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة، فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها، فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata ya gaya mana shiryayyu waɗanda Allah ya ce kuma su aka koyi da su ga shiriya, su ne annabawan Allah. Kuma a ƙarshen karatun Allah yake jan kunne waɗannan duka zaman shiryayyu, dukkan wanda ya butulce ma Allah, ya riƙe wani abu wanda ba Allah ya ce ai ba, Allah ya ce za mu kama shi. Allah ya kare mu. To hayo Allah yake ƙara tabbatar da shiriya gare su, ya ce kuma yake faɗa ma al'ummar duniya, ko ka shirya ko ka shirya, Allah ya wasu shiryayyu. Allah ka sa mu cikin shiryayyu. Allah ce: أولئك الذين آتاهم الله الكتاب, su ne waɗanda Allah ya ba littafi, bi ma'anar alkutub, ya saukar da littafai ga waɗannan annabawa waɗanda muka ambata karatun da gabata. Kuma Allah ya ba su hukuma da hikima, sanin hukumce-hukumce da shari'a. Wan nubuwata, kuma su ne waɗanda Allah ya zaɓa da kujerar annabta. Allah ya gaya mu al'umma ga shiryayyun da Allah ya zaɓa, ya ba su ilimi, ya ba su littafai, ya ba su annabta, kuma ya tabbatar da shiriya tana ga biyarsu. Da haka Allah yake faɗa wa mutanen Qurayshawa, wa in yakfuru biha, in ma sun kafirce ma waɗanga abubuwa, bi hadhihi thalatha, abubuwa guda uku na annabtan da anka ba su, da littafan da anka ba su, da ilimin da Allah ya ba su, to in sun kafirce, ha'ula'i, waɗanga da ake kira ahlul Makka, mutanen Makka, aw mukallifuna, ko duk wanda shari'a ta hau, ya ji saƙon Allah amma ya ƙememe, ya ƙi shari'a Allah, ya bi son ransa. Al-mukhadibuna ake magana su wakati zalika, wannan lokaci, kowane lokaci na ake magana da kaya, to da kai ake. Idan ka ji shari'ar Allah ka ƙiya ka bi wani, to Allah yana gaya ma ko ka kafirce ma Allah, Allah ce wa qad wakkalna biha, mun san wasu, ai arsalna laha, mun tsara waɗansu mutane, qauman, wasu mutane, laysu biha bikafirin, ba su masu kafirce ma wannan shari'ar Allah ba. Humul muhajiruna wal ansar, akwai muhajirai da ansar, sun ba da gaskiya ga wannan addini kuma sun riƙi wannan addinin Allah da gaske. Don haka ku in ba ku shirya ba, sun shirya.
Allah ka sa mu cikin shiryayyu. Allah ya ce:
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Allah yake gaya mana shiriya ita ce ga waɗannan annabawan Allah, kuma Allah ya ba su wannan shari'a da wannan kira ga Allah don sun cancanta, ba a tsammanin ruwa-ruwa gare su ko cin baki ko kuma haɗin gwiwa ko buɗe duniya da wannan sana'a. A'a, suna wannan kira ne don Allah, a gaya ma mutane shari'a Allah don Allah, ba don biɗa abin mutane ba. Allah ce: ula'ika allazina hadallahu, waɗannan su ne shiryayyun da Allah ya shiryar, ai hadahum Allah da shi suwa fa bihudahum, bisa ga shari'a su da shiryar su, ai ɗariƙun hanyar su, min tauhidi wa sabr, na tauhidi kaɗai ta Allah da haƙuri akan wa hanyar Allah, ikita da aka koyi bil ha'is sakina wa qafan wa wasalan wa qura bi hasbiha wasalan. Kul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, liman arsaltu ilaihim, ga waɗanda mun ka aiko zuwa gare su, ya Muhammad ka gaya musu, la as'alukum alaihi min ajrin, game da wannan da'awa da wannan kira zuwa ga riko da Qur'ani, ban neman gare ku ajran, wata jinga, to dinu ku da za ku ba manzon Allah, yana karantar da ku ne don Allah. In huwa, shi wannan Qur'ani da Allah ya bayar a karantar da al'umma, ai mal Qur'anu wa kuma ne ba illa zikirin, sai gargaɗi na, izzatun, wa'azina, lil alamin, ga talakan duniya baki ɗaya. Qur'ani littafin kowa ne, littafin jiya ne, littafin yau, littafin kowace kabila na, littafin kowane yanki ne, kuma yana daidai da kowace yanki da kowace al'umma. Allah ya ba da shi don dukkan al'umma duniya baki da al'insu wal jinnu, mutane da aljanu baki ɗaya. Allah ka sa mu cikin washiriyu. Walamma zakara qissata Ibrahim, da Allah ya ambata mana kissa Annabi Ibrahim alaihi salam ma a qaumi tare jama'a tai lima sabatihim, da kuma tabbatuwarsa, bi qissatin, don tana da munasaba, bi qissatin nabi, da kissan manzon Allah ma tare jama'a tai fil Makkah, a Makka, tsarara da kalam, sai Allah ya gito da wata magana min al-ibrat Ibrahim ila zikr al-anbiya, zuwa ga ambaton annabawa waɗanda suka gabata, qawluhu, gaba annabawa suka gabacin manzon Annabi Ibrahima, wa ba'du, suka zo bayan Annabi Ibrahima, li alaqatin lati tuqaddimu sharhuha, don alaƙar ta sa aka gabatar ta alaƙar dukkan annabawan, silar su guda, tsatson su guda, sannan duka abin da ake so wa Allah kira su kira mutane zuwa ga addinin Allah. Wa amara nabiyya, sai Allah yake amarta annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi iqtida'i bihim, da koyi da waɗannan annabawa. Nabaha, sai nan Allah yake faɗakarwa bima qala, da abin da zai faɗa, ya faɗa, ko au sai ya kulu, ko zai faɗa, bi ba'd atba'in tilka rusul, abin da za a gaya ma mabiyan waɗannan manzannin da Allah ya aiko, almawjuduna, waɗanda akwai waqatan nuzuli hadhihi sura, dukkan waɗanda ke biyar annabawa saukar wannan aya, a gaya musu an akai ne wa an da'awatuhum, da kiransu zuwa ga addinin gaskiya, addinin musulunci, wa huwa yahudu, sune Yahudawa. Wa huwa min ikhbar al-ghaibi, wannan labari da annabi ke ba da labari na Annabi Ibrahim tsakanin abin da ya gudana garai, yana daga cikin labarin gaibi. In babu wahayi daga Allah, annabi ba zai ibada ba, domin tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad akwai shekaru masu yawa, ba 2000 ba uku ba, amma kuma ga annabi yake ba da labarin abin da ke faruwa akan wannan lokaci, tare da annabi bai wuce wannan yanki da Larabawa ba, kuma bai da wani littafi gaba ne da ya karanta kamin wannan Allah ya ba shi wahayi. Li'anna surata makkiya, don wannan sura ta saukana a Makka. Wa in waqa al-khibarun, ko da labarin yana abkuwa ne, bil lamsil madi, da lamsin abin da ya wuce, isharatu, wannan ishara na litta haƙiƙin, dan abin da zai tabbatu. Allah yana gaya ma annabi ga rigima da zaka samu da Yahudawa kamin abin ya faru. Kuma da annabi ya hijira ya zo Madina, sai abin ya faru daidai da abin da Allah ya gaya mai tuhuna Makka. Shi na ya ce yana ba da labari na abin da ya gabatu. Me yasa aka ba da labarin mazi gare wanda ya wuce? Isharatu litahaqquqil wuqu'i zalika, ishara ta dan tabbatar da abin zai abu.
Faqala, sai Allah ta'ala yake cewa:
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله.
Na'am.
ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake wa Yahudawa raddi, ba su san girman Allah ba bare su girman Allah, ta yadda suke kiran ƙarya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da da'awatai. Yahudawa suna da littafi a gabansu na Attaura da kuma wanda aka ba Injila Nasara. Sannan suna sanar da cewa Allah ya aiko annabawa da yawa a ƙabilar su, ba su annabawa da ba su ba. Amma da suka Annabi Muhammad da ɗauke da Qur'ani, suka ce da ɗai duniya ba a taɓa annabi ba. Kenan in duka duniya ba a taɓa annabi ba, sai a wannan lokaci annabi da awar annabta, ta duniya ta tsufa tana baɗa kwashe kaya. Kenan ya nuna cewa ba gaskiya na ba, annabi na ba. Amma in an ce tun farkon duniya ana annabawa har zuwa manzon Allah, to tun da an taɓa yi ba amma baki na maimaita irinsu. Don haka saboda su rusa da'awar da suka ce ƙarya ne, ba a taɓa annabi ba, ba ma annabi da an ga taɓa yi. Allah ce wa ma qadarullah, waɗannan mutane Yahuda, ayya an Yahudu ba san Allah ba, ba san girman Allah ba. Haqqal qadari, haƙiƙa ne dace, ai azzamuhu haqqal azmatihi, ba su girmama Allah ba haƙiƙanin girmamawa. Aw ma arafu, ko san wane Allah ba, haqqal ma'rifatihi, haƙiƙanin sanin Allah. Me yasa Allah ya kore sanin girman Allah ga Yahudawa? Idh qalu, yayin da suka ce, ai hina sai yaquluna, nan gaba Muhammad idan ka tare ka je Madina, ga abin da Yahudawa za su ce wa lin nabi, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ma yad'uhum, lokacin da kira su ila Islam, zuwa ga musulunci, addinin qayyim, addini madadaci, allazi yasbiqu dinil abaihim, wanda addinin musulunci yana gasganta addinin iyayensu na Annabi Musa da Ibrahim. Wal Qur'anu munazzalun ladhi yasbiqul kutuba, Qur'ani littafi na da an ga sauka yana gasganta da littafai munazzalatin qablahu, littafai sun gabata gabani ne. Suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, da ɗai duniya ba a taɓa saukar da wani wahayi ga wani annabi ba, ba a taɓa ma annabta ba muwa, sai yanzu mun gaji ta. Wa ankaru bi zalikal nabuwa, suka yi musun wannan annabta, anbiya ita annabawa kulluhum, suka ce ba a taɓa ba, ba annabin da an kai. Wa kutubul munazzala kullaha, suka karanta da dukkanin littafan da Allah saukar. Wa ankaru kullu ma kanu alaihi min ni'ima, suka yi musu duk abin da Allah ya musu na ni'ima na annabawa, ba ko guda ba a cikin zuriyar Bani Isra'ila an yi annabawa da yawa, suka ce duk ba a yi su ba. Menene ya ɗauki Yahudawa suke irin wannan maganganu ga manzon Allah? Hasadan, don ciwon hasada, saboda kadda su tabbatar da manzancin manzon Allah, abin da damun su. To da su tsaya su ce sun yadda akwai annabawa, to ai ba mamaki na ba akwai mu wani, to su kore annabtar da gaba ɗaya a rasa. Wannan kore wasu tana sa Allah shi fasa aiki. Shi mahasadi da duk wani mai inkari yana wahal da kai ne. Allah in zai baiwa, rashin son ka bai sa Allah ya fasa. To ko hasara za a yi, bakin cikin ka Allah bai sa shi fasa. Ka sai ka iske wani da ɗa 30 tarar, kuma Allah bar mai abu ne. Kai da kai ka samu ɗa guda ɗaya, kuma Allah ya jarabe da sikila, kullum kana asibiti. Shi ko ga wani can ɗa 30 babu ciwon yin babu na kwana. Sai ƙarshe wata rana kana diba ɗan ɗanga guda, kullum kana asibiti, Allah zai bar ma shiya, sai Allah ya anshe. To in an anshe mutu, baƙin cikin ka bai wasa aiki, kamar yadda farin cikin ka bai sa Allah shi aiki. Don haka wannan adawa ta Yahudawa, kana hasada ne da Allah.
Allah bai yanke ni'ima don hasada mai hasada, don baka da barazanar za ka wa Allah. Don haka tun da Allah ya tabbata annabi Muhammad manzo ne, da su yarda da kasu yarda, annabi ya tabbata manzon Allah. Suka ce ai ba a taɓa ba don hasada. Allah ya sulu min ha shay'un ila ghairihim, don ka a samu wata sila ta sadu na ni'imar annabta zuwa ga wanda ba su ba. Qala ta'ala, Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, in suka zo ma da irin waɗannan maganganu, ka ce musu ya Muhammad, ha'ula'i, ga waɗanga mutanen, idza qabaltum bi, in suka yi ma irin wagga jayayya, ka je bayan kayi hijira, ka ce man anzala kutuba kitaba, wasu kada littahi allazi jaa bihi Musa, littafin da Musa ya zo da shi na at-taura, wa ya sauka da shi ya? Tunda ba a taba annabta, ku ko ga ku da at-taura. Wannan at-taura da kuka ɓoye ba kusan a gane yanzu, saboda kun ji da kuna bugun gaba kuna da annabi wani, annabi wani, annabi wani. To yanzu don sharri kun ce gaba ɗaya ba a taɓa annabi ba. To wannan a taura da aga hannun ko sauka ta ga Annabi Musa, nuran wa hudan. Ita wannan a taura haske ne da shari'a linnasi, ga mutane. Har ma a taura ta ja'alunahu, kuna rubuta ta bitta'i fil mawdu'us salasa, an rubuta ta da ta'un, taj'aluna aw yaj'aluna, wa qira'atu bil ya'i yaj'aluna.
Na'am.
Kuna sanya ta qara'is takardu, taktubunahu fi dafatir, kuna rubuta su ga takardunku muqadda wanda ayyaka ku, ku rubuta wannan a taura ga takardunku. Tubdunaha, kuna bayyanar da abin da kuka san mutane sani. Ran ta yi muku daɗi sai ku ja aya ku ce ai Allah ya ce kaza, wanda kuke san al'umma su sani. Ai tuhibuna ibda'u minha, wanda kuke son a bayyana da ita. Wa tukhfuna kathiran, kuma kuna ɓoye zayyawa waɗansu, mimma fihi, ga abin da ba kusan a sani. Kana'ati hadhihi risala, kamar siffar wannan manzanci ta manzon Allah, al-akhira, ta ƙarshe, al-islam, ta musulunci, wa sahibuha, da siffar wannan ma'abuci, wannan mai wannan manzanci, annabi Muhammad. Allah ya gaya muku siffar manzon Allah ƙarara. Har Abdullahi dan Maktumu yake cewa siffar da ya san manzon Allah a Taura ta kamar siffar sanin ɗanai da ya aifa. Har ya ce kai ɗanai ma yadda ya san manzon Allah a Taura bai san ɗanai haka nan ba, domin ɗanai ya san ɗanai ne don a shi a gidan shi, bai san abin da mata ka aikatawa ba. Amma sabbar manzon Allah da ya sani a Taura ta tabbata hissan wa ma'anan da ganin manzon Allah ga ta nan ga hili. Amma duk da wannan rashin arziki ya ce Yahuda suka ce ba ai taɓa manzonci ba. To Allah ke tambaya ga su wane ne? Wa ulimtum ayyuhal husad, kuna sanar da yaku yan hasada al-yahudu, fil kitab al-akhiri, kuna ba da labari a littafin ƙarshe, al-qur'ani, shine qur'ani, ma lam ta'lamu, ga abin da baku sani ba, antum wala aba'ukum. Alqur'ani na gaya muku abin da ku baku da ma labari akai ne, ku da uwayenku. Idan ka karanci qur'ani, an gaya muku labarin duniya da tarihin duniya wanda a cikin atara da wanda ba shi ya min kutubin munazzala qablahu. Qur'ani yana faɗin shaida da sauran littafai ba su daga bani ne, min at-taurati wa ghairiha, na at-taura da wanda ba su ba, bayanin maltabasu alaikum wa khatalaftum fihi, bayanin abin da kuka koye, kuka koye gaskiya da gaskiya, kuka saɓani akai ne. Duk qur'ani ya zo ya bayyana abin da a gaskiya, kore ƙarya. Ka gaya musu wane ne Allah ce, faɗa musu in ku ba su da ansa, qulullah, ka ce Allah ne, ai anzalahu Allah, Allah ne suka tsana littafai. In lam yaqulu, ko ba su anci amsa ba, shi Allah ya ba da ansa, illa jawabu gairahu, dan ba ansa in ba wannan ba. Antum zar antum summa zarhum, Allah ya sannan ka ba su ya Muhammad ga wannan barnar suka fi hawa cikin ɗemarsu, ba ɗaya cikin barnar suna abin suka ga dama, yal'abu, suna wasa, suna kai ka dawo. Halilin mai din zarhum, ka bar suna cikin wannan ɗemuwar na barna har Allah ya kama su. Allah ka shirya da mu. ثم تقدم بكلام في حقيقة الإنزال هذا الكتاب, ya gabatu haƙiƙanin saukar da wannan littafi alƙur'ani mai girma, shine Qur'ani, wa ba'da sifatihi, da baya sashen sifofin manzon Allah. Fa qala, sai Allah yake cewa:
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaba mu wannan Qur'ani da Allah ya saukar da kuma baiwar da Allah ya saka a ciki ne da albarkun da a gare sa, don bayan su riki wannan Qur'ani da himma, su karance su, su bauce shi, su yi ibada da shi. Ya Allah ce wa haza ai kitabu hadha alquran, wannan littafi anzalahu, mun saukar da shi, mubaraka, mai yawan albarka. Qur'ani yana ɗauke da yawan albarka, ba littafin da za ka karantawa a ce duk harafi kana da lada ko guda ce sai Qur'ani.
Na'am.
Don haka wanda ya kowa samun tarin lada shine wanda ya maimaita Qur'ani kullum sahiya, ya zama ɗaye da harshensa. Ba harafi guda da za ka karantawa sai Allah baka lada 10. Babu yini babu dare, in kana sauka da shi kullum sahiya sai Allah baka lada, akwai abin biya. Ba littafin da haka nan.
Na'am.
Ba littafin da bai da time sai Qur'ani. Yanzu in kaga dan boko yana fama takardu, yana yawan har da su, yana hada suna in lokacin jaraba da ya wuce secondary school ya ƙara waɗannan littafai. In ya je jaraba yana gama digiri su ma ya aje waɗannan, time ɗinsu ya ƙare.
Na'am.
Amma Qur'ani fa shine jiya shine yau, kuma tun kafa duniya da Qur'ani musulmi ka aiki hayya, kuma babu ran da fa yau sai ƙare. Don hina Allah ce mai yawan albarka na albarka ta ba ta karbuwa. Allah ya saka albarka a cikin wannan littafi a addini da duniyar al'umma musulmi.
Na'am.
Wanda duka san ya samu duniya ya koma ma Qur'ani, kuma lahir a koma ma Qur'ani. Allah ka samu dace. Allah ce musaddiqun, littafi na mai gaskantawa, allazi bayna yadayhi, ina gasganta littafin su gabace shi, qablahu min al-kutub, littafin su gabace shi a Qur'ani, yana tabbatar da abin suka ambata. Walitunzira, Allah kuma ce mun baka wannan Qur'ani ya Muhammad, bitta'i wa qur'a bil ya Adafan ala ma'ana ma qablahu.
Yunzir. Na'am.
Mun baka wannan Qur'ani ya kai Muhammad, anzalnahu libarakatin, mun saukar da shi da albarka, wa tasdiqin, da gaskantawa, wa tanzirun, da gargaɗi, bihi, da shi, ya Ummul Qura, kai gargaɗi ga uwar alƙari, ita ce Makka, a gaya musu saƙon Allah, a gaya musu kaɗaitar da Allah da bauta, a aji dukkan bautar wani wanda ba Allah ba. Wa man haulaha, kuma kai gargaɗi ga sauran duk ayyukan duniya, duk garin da ba Makka ba, Allah ya kire gehen alƙarya. Don haka Allah ya ce ai gargaɗi ga duk duniya baki ɗaya, ai Makkata wasa'irin nas, kai gargaɗi da wannan Qur'ani garin Makka da sauran mutanen duniya baki ɗaya. Wa inzarin ahlul Makka, kai gargaɗi ga mutanen Makka, asalin muttabi'in na inzarin, su ne asali ga gargaɗi ga mabiya ga wannan littafi. Ahlul ardu kafatan, da kuma mutanen duniya baki ɗaya su zama biya. Wallazina yu'minuna bil akhirah, dukkan wanda suka yi imani da yinin kiyama, suka yarda da abin da zai faru bayan an mutu, suka yarda da akwai hisabi, akwai kuma tsayawa da rabon littattafai da biyan sakedin awon bayan ayyukan bayu, da kuma shiga wuta da aljanna da hawan siradi da abin da zai gudana a yinin kiyama, suka yarda da shi ya wa yu'minuna bihi, suka yi imani da wannan littafi, wa hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda ga sallah suna tsare ta. Mai imani shi ke tsare sallah. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya kuka ga yana tsare sallah, ku shaida da gare da imani. Don haka alamar mai imani tsare sallah, rashin alamar mai imani ana tuhumma kana sallah. Bai kamata musulmi har tuhumma aka yi wai na sallah, mu dai ba mu gani ne a wai kana sallah gida. Wannan sallah gida, in ka mutu mata ka za ta yi ma sallah? Al'umma haka hitowa kai sallah da suwa. Shi Allah ya ce a haɗu a masallaci a yi sallah, akwai albarka, taki duka, lada zuwa da dawowa, da shahe lada zunubai da ka kwasa a rayuwarka. Sannan shiga jam'i akwai kasan lada mai yawa. Sannan shaida ga al'ummar duniya wani masallaci ne. Idan kana sallah gida duka ka rasa waɗannan abubuwa. Sannan mu mun ga kan mutu mun ga ce ba mu zuwa sallar ka, ba mu laifi ba, don ba mu shaida ba. Mu muna shaida na da abin da mun ka sani cewa kana sallah ofis ko a gida. Ka san ko ofis wani yana cikin ofis ne ka sallah, in ya dawo gida kuma ya kama ya kusa da bai fita komi ga kowa, ya sha kaya ya tara. A hitowa kai masallaci kasa shi a addinin musulunci. Allah ka tsare, ba mu iko gyarawa. Suna tsara wannan sallah khaufan min iqabiha, don Jin tsoron uquba Allah rashin yin sallah. Allah shi kare mu. Summa nafallahu ta'ala an yakuna alqur'anu mukhtaliqan. Sannan Allah ya kore Qur'ani ya zama kagagge ne, cewa Qur'ani ba zancen Allah ba ne, annabi gargaushe. Allah yake kore wannan biftira'i inda ahadin minan nas, cewa kirkirowa ne ga wani mutum. Allah ce ba haka ba ne. Allah ya ce:
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Na'am.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم، والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله، بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a duniya duka wanda ya kowane zalunci a wajen Allah shine mutumin da yawa Allah kiran ƙarya, ya kore wahayin Allah, ya ce ba a yi ba, ko ya ce makai ne Allah ya saukan mai, Allah bai saukan mai ba. Wannan ya yi kowa a zalunci. Sannan Allah yana gaya ma dukkan masu irin wannan zalunci ba za su yi ƙarshen ƙwarai ba. Tun duniya Allah zai walakanta su a cikin ƙasƙancin rayuwa, a koma lahira cikin ƙasƙanci. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa man azlamu, ay la ahadun azlam, duk duniya babu azzalimi bima iftara ala Allah kadiban, kamar wanda yawa Allah kiran ƙarya biddiya innabuwa, ya ce mai annabi ne, wala min ba abu ba adabci. Saboda mi abin ya zan gasa, idan abu ya zan ruwan dare to sai a kore kima da daraja ta. Sanda digiri wani da wani na yi shi Najeriya, in an ka ce wani digiri ya gare gani aka kamar wani irin na musamman na.
Na'am.
Ko ba ka ba ne? In ka ƙara NCE, mota aka baka, saboda da wani da wani ƙara NCE har suka ce alada lalin boko. Yanzu da digiri ya zan shara, kotu ana baka yanzu da cikin kima, don kayi digiri, kayi digiri an kai digiri zuwa nan masu ɗaruruwa sun gaza ko aikin yi, sai turanci ya suka kamar jemage. To don haka suka san su rusa wannan kima da annabi Allah ya bashi. Tun da annabi ya ce annabi ne, sai aka samu makaryata su ma suka ce annabawa ne. To in annabawa suka yawa, wani annabi, wani annabi, ai kaga ba kima.
Na'am.
Amma ya aka ce mutum da guda ne tal duk duniya, to kaga kimar ta yi tsanani. Amma tun da tasa ƙarya ne, ai ƙarya ba ta tafiya. Allah yake tabbata waɗannan mutane ke waɗannan wannan magana, ya ce makai ne annabi na, au ƙala, ko ya ce uhiya ilayya, ni ma ai wahayi. Yadda aka wa annabi Muhammad wahayi, shi ma a ce ai mai wahayi. Walam yuha ilayhi shay, komai ba ai mai wahayi, ƙarya yake. Fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ma'arifatihi li hadha, manzon Allah tare da ya san irin wannan cewa in kawwa Allah kiran ƙarya, kace ma Allah ya yi ma abin da bai ma ba, irin wanda ya san wannan yana yiwa ga baki da shi ƙarya ce ai mai annabci. Ai wanda bai san Allah ba, bai san girman Allah, bai san kiman Allah ba, shi ka irin wannan ƙarya. Amma ba irin manzon Allah ba da ya san wannan zama ne a wajen Allah, yi wa Allah kiran ƙarya ga makoma ta mai shiya. Balle wani ya yi tarayya da annabi Muhammad ce maka ne annabi na, sai Allah ya kore cewa shi annabi ya san waye Allah, ya san ƙimar Allah. Bai yi wa ga irin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san wa Allah, shi wa Allah kiran ƙarya. Waɗanda ba su san Allah ba Suka wa irin wannan annabi Allah kiran ƙarya. Allah ka shirya da muwa tare da shi ba a jarrabe da ƙaryar ba. Yanzu da shekaru sun yawa, ana da cijo ba tsammanin ƙarya ga bakinsa. Allah ta'ala ya sa mu gane. La yumkinu, bai yiwa ga annabi an yadda in nabota kiran annabi na, wala yaqulu annahu uhiya ilayhi, kuma bai yiwa ga iri ne ce ayi mai wahayi, wala yuha ilayhi shay'un, bai bal ayatun nusul alquran lahu yasdiqu da'awa. Ayoyin da ka sauka na Qur'ani gagara misali, wa'anda Allah ya tahaddi da mutanen duniya tun Larabawan jiya da na yau, wa ke iya zowa da sura ɗaya kamar Qur'ani ta gagara? Waɗannan ayoyin Qur'ani suna gazgantar da Annabi Muhammad manzo ne da Allah. Sun mahaddada, sannan Allah ya tauna tsakuwa ya bada tsoro. Man yuridu an yadda istida'atin sun'il kitabi, duk wani mai da'awar cewa yana iya yin nashi littafi ne yashabihul Qur'an, ya zo da kama da irin Qur'ani, yabdul bihi da'awatu, dan rushe da'awar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai Allah ce, la ahadan mimman qala sa unzila, ai babu wani makaryaci kuma kamar azzalimi wanda ce sa unzila, da sannu ni ma ina ana iya saukar min misla ma anzalallahu, irin abin da Allah ya saukar Muhammad. Wa hum mustahzi'una, suna wannan izgili ne don rushe kimar da'awar manzon Allah. Qalu, suka ce, law nasha'u, ai inda mun ga dama, la qulna misl hadha, da mun baɗi irin waɗannan irin abin da manzon Allah kawai na Qur'ani. Walau tara, Allah ya ce waɗannan da ka irin wannan kiran ƙarya na ce makansu annabawa ne, ko suna iya zowa da Qur'ani, ko su kora da'awar manzon manzon Allah ƙarya ne, da za ka gane su ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko duk mai magana, idh zalimuna, yayin da azzalumai, almadhkuruna, waɗanga da anka ambata, mimman iftara ala Allah kadiban, masu wa Allah kiran ƙarya, aw yadda annahu yanzilu mislu ma unzila ala ma anzala Allah, ko suka ce suna iya zowa da abin da Allah suka ra'a kan Muhammad, istihza'an da izgili, liyabdalu bi zalika alhaqa, suna wannan magana ne don su rusa gaskiya. Allah ce to za ka ga su fi gamaratul maut, sanda suna magagin mutuwa, sakaratul maut, sanda suna magagin mutuwa, rai na magana hita, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'ikun Allah na shimfiɗa hannayensu, ilaihim, zuwa ga su, bi daibin da bugu, wa ta'azibin, da ya musu azaba, wa yaquluna lahum, suna cewa gare su ta'anifan, bisa ga gayya da tilastawa, suna ce musu ukhruju anfusakum, ku fitar da ranku. Wane ne zai da rai ne? Ai dan adam in yana da rai dubu bai san guda shi hita, amma suna cewa fitar da ranku ilina, zuwa gare mu, lilaqabi da hadan mu karɓi ranku da kanmu. Al-yawma tujzauna azabal hun, wannan ranar ɗaukar rai za mu yi muku farkon sakayya ta walakanci, ai hawanin ta walakanta, bima kuntum taquluna ala Allah, dan maganganun da kuka faɗa ma Allah, gairil haqqi, wa'anda ba gaskiya ba, bida'awan nabuwata na kiran annabawa kuke, wa iha'in kadiban, da kirkirar ƙarya na wahayi, bi istihza'i, da yin izgili, li ibtalil haqqa. Kun yi waɗannan ne da'awar annabta, kun yi kore cewa annabi maza don rusa gaskiya. To yanzu yinin kiyama ya mutuwa ta kama, za a mutu cikin kaskanci. Wa kuntum an ayatihi, kuma kun kasance game da ayoyin Allah, tastakbiruna, kuna masu girman kai, ay takabbiruna, kuna masu girman kai, an imani biha, daga yin imani suwa. Wal jawabin law, jawabin can law da Allah ce la ra'aita, sai Allah ce la ra'aita amran fasi'an, inda za ka ga sanda ake cirarren waɗannan marasa imani makaritar da annabin Allah, da za ka ga al'amari na hirgita. Yuqalu lahum idza bu'isu, kuma za a ce musu in an ka tashin kiyama, Allah ya ce:
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Haka Allah subhanahu wataala yake ƙara bayyana mana yinin kiyama za a tayar da kowa ga shi ga ubangijinsa. Yadda ka zo duniya kai kadai a cikin cikin mahaifiyarka, haka za ka zo ma Allah tsirara kai kadai. Allah shi hukunta ka. ‘Ya'ya ka bar su, dukiya ka bar ta, muƙamin da ya ruɗe ka wa Allah ga da ka ga dama ka aji. Kana lahira ba kuɗi, ba iko, ba komi, ba kowa, daga kai sai kaya. Idan duniya kana da ma'isa ma wucewa wata isa taɓa wani, wani ma in giya ta kwashe shi ina cewa mu muna tare da wani ko wata za yana ta da muwa. Za ku je lahira wallahi ta kai ne yake ta kankan kai, kowa ta kai ne yake. Allah ce laqad ji'tumuna furada, haka za ku zo muna ranar kiyama ɗaya bayan ɗaya, munfaridina, ɗai ɗai, an ahalin, kun bar iyali, wa malin, ba dukiya, wa waladin, ba 'ya'ya, kowa ya bar su, ka aje su, ka je ma Allah kai kadai. Nan duniya muƙami ya sa ka bar Allah, nan duniya dukiya ta sa ka bar Allah, nan duniya ta sa saboda buɗan ma 'ya'ya abinci kasa wahala ka bar Allah, ka zalunci bayan Allah. To yau ga ka ga Allah, inda Allah ba ka da komi wanda ya haramta waɗannan abubuwa ko ya hana ka ganin su. Allah ce za ku zama kama khalaqnakum awwala marra, yadda muka halice ku farkon halitta. Kowane ya zo ma Allah shi kadai duniya, ba wanda ya zo da kuɗi, ba wanda ya zo da makami, ba wanda ya zo da 'ya'ya. Haka ka zo ma Allah kai kadai duniya, haka za ka koma ma Allah kai kadai ka hisabi. Min khurujikum, za mu fitar da ku, min buduni ummahatikum, daga fitar da cikin ku daga cikin uwayenku, hufatan, kuna funtayenku, urratan, tsirara gurla, ba ko kaciya. Haka za ka zo ma Allah, haka ko kiyama za a tashi gaban Allah komai babu. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, za a tayar da mu tsirara babu komai ga jiki, to ga maza ga mata, ya kiyama take? Sai annabi yake cewa al'amarin kiyama ya yi ƙarfin namiji san namiji na ko mace san mace ta. Kai ma ka san bala'in da kake cikin sa, idan ka san abin da kake ciki, ai bala'in kwakwalwarka ta ayi deleting komi. Bala'in da aka gabanka ya mance kana sutura ko ba ka sutura. Bala'in da aka gabanka kana tunanin mi akwai kai mace ta agura daga ko dabba, bala'in ka ɗaya sheka. Wai ko ƙaramin misali, duniya ɗaki ya kama da wuta ta fara cin banka, ka zaburo mai haika mutum, ai sai ka ta ce don Allah ku saɓi zane, wallahi sai dai ka ta wuce. Wani ƙaramin misali na duniya, wallahi bala'i na can kiyama. Allah ka sauka mana ga tahiya. Allah ya ce kun bar komi, ai ba a saku mu za mu tada kuwa wa nukhrijukum, mu tada ku, min quri qablan ku, mislu khurujikum min buduni ummahatikum, yadda mun ka fitar da ku a cikin iyayenku. Wal ba'th i'adatun, shi tashi maimaita tayarwa na za a yi, walaysa bi ibtida'in khalqi, ba farin ta halitta na za a yi ba. Ka san shi abin da wani ka ɗauka wani wai to ka mutu a sake a koma halitta, a'a, in an koma kenan a kamar wani sabo za a yi, kai ne za a mayar.
Na'am.
Waɗanda kamar suka ce ma manzon Allah, idan mun mutu mu kasance izaman, dudugaggu, ƙasa dudugaggu, a inna da khalqin jadid, za mu mutu sabuwa? Allah ne ce musu ai wannan babu ba ba za a mai da ku duniyar din. Qad alimna kullu abinin matan usul ardu wa mene?
Usul ardi.
Qad alimna mutu to ko wani abin da ƙasa ta ci ta raga mun san shi, da nama da ƙashi da tsoka, mun san abin da ya zan ƙasa, adadin ƙwarar ƙasar naman ka ita ɗaya za a ba a ta koma yadda take canza. Don haka ba wani aiki na wanda aka cewa jama'a ku kama mana nan ba. Yanzu wanda ya wannan katako sai da ya ta awo, ya ɗauki awa guda a ƙaranci kayan ƙara wannan tsakanin henti da bugu da yanka da mi da mi, kaga aiki na ya ɗauka. Shi ko Allah ta da duk duniya baki ɗaya kalma guda ta ko kowa ya tashi, ba mai cewa na ƙiya, wallahi za ka zo. Allah ta'ala ya sa mu gani. Allah ce za a tayar da ku gabaki ɗaya yadda kuka komo duniya. Walaysa bi ibtida'i khalqin min jadid, ba fara ta halitta sabuwa ne ba. Wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar duk bai wanda an kai muku. A dainakum min al amwal, ina dukiyarka ba ita nan saboda ka tara dukiya, ka cuci bayan Allah, ka yaudari bayan Allah. Tun ana sata miliyan aka wuce miliyan, ana sata biliyan, Yanzu an wuce biliyan, tawun aka yayi. Ka ji mutum an ce ya saci tiriliyan. Ko tiriliyan kada Allah ya gwada mana. Ko ta halatta kada Allah ya gwada mana ita. Dan ka san da ka riƙa tiriliyan, wallahi baka da hankali, ka kai kwari. To ina magana shirya ka? Tiriliyan ko kula da ita ɗaya shi ka shiga wuta. Balle ɗaya haƙƙinta. Yanzu tiriliyan duk Sokoto ga waye da ka tiriliyan? Biliyan 100, biliyan 25 su a zakka tiriliyan guda. Don Allah, duk wanda ya da zakkar tiriliyan guda, biliyan 25 ya raba ta Sokoto, wallahi kowa na san ya raba. Ko ba ta kai ga da kayan, to lalle wani ya raba zakka, kuma abin gwari aka ba suwa, ba mai baka 100,000, 150, 50, sai dai miliyan miliyan ko goma goma ko 20 20. To amma da yake dubu ta ba ta isa su, ga ka da tiriliyan, amma in gobe an ka ce ga harakan miliyan 100 ta taho, sai ka ce a kawo ta nan, kana masu haƙƙi haƙƙinta. Kai ka satar Najeriya ta shiga wuta ɗaya ta. Ka yi gida, ka yi mota, ka buɗe kamfani, ka buɗe jari, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma wai har yanzu ka wasata ba. Don Allah ya shi da ka bari sai an ta jahannama.
Na'am.
To lahira za ka zo ma Allah ba waɗannan. Ina kuɗin ba su. Gidaje, gida 100 da kaza gare wani, dubu dubbai. A Sokoto kana da gida, a Kaduna kana da gida, Abuja kana da gida, Lagos kana da gida, Fatakwal, kuma Turai da ƙasashen ko ina kana da gida. Ɗan zari. In an ka bincika ƙanan uwa ta ko uba ne, akwai wanda ko buka ƙware bai da. Amma shi ya tara gida 900, 1,000 da wani abu. Wannan wahala ta ashe ka kaya. Allah ka shirya da muwa. Allah ce za ka bar ma hawa wallahi kun duk abin da a ɗaina kuma ka ba ku minan amwala dukiya wara'a zuhurikum, bayan baya nan duniya ka same su, nan za ka barin su. Ko arna da ka sagwanya, in ka mutu a cika ma akwati da kuɗi, a je ka aje, ai suka dawo kuma su kwashe abin su, kuma sun san ƙarya ne. Wani dawo ta bayan gida ya kwakware raman, ya ce da akwati zai bar kayan ƙarya, saboda babu komi, ƙarya ne. Allah ka shirya da mu. Ka ba su na fi duniya, nan duniya, bi gairi ikhtiyarikum, kana barin su ba bisa san rai ba. Iska dukiya ta taru, ga abu an aje, an shirya jin daɗin gida. Wani ya kai ya gina gida shekara ta 6 yana gida, gina ɗaya aka yi, sai an aza wannan, sai daga baya ga wai style ɗin bai yi mai ba, ya ce a canza wanga wuri, a kuma a rushe wannan, akwai kayan aiki, a kuma azawa. Ya shekara 6 shina gini, ya ƙara gini, ya komi, ya shirya za a ɗaura mai aure da ɗiyan manya. Ran da za a ɗaura aure, da an ɗauko amarya, ran nan za a tarewa zuwa sabon gida. Allah ce daren da za a kware kaya sai mutu ran nan. In babu gidan, babu magana shiga ta yi. Duk wahalar gada shekara 6 banza ita. Allah ka sauƙaƙa mana. Sannan ba shi an masiba ba, hisabin da za ka sha lahira na kayan mutane ka ɗiba kai wannan gida. Kuma yanzu wannan irin waɗannan gida bai da mallakuwa ga ɗiyanka. Sannan in gidan nan na ka kashe mai miliyan 900, yanzu ba da aka yi na mai sai da miliyan 400. Don an san babu mai iya saye sai guda guda. Shi ko mai iya saye sai ce shi ba ta mai ba, ko yana so, ko kaza kare, ko shi ba irin wanga tsari ya kaso ba, amma dai saboda a taimaka marayu, in kun bari miliyan 400 to son ɗaya dai taimaka. Ba hasu abin yi ba, saboda ɗaya na ƙasa abin. Shi ɗaya na ka saye, kuna da hukunci, dole mu saki. Shi ma ya taɓa yayi daga haifar shi nan. Allah ka sauƙa mana. Amma duk wannan wa'azi da ka shiga kunna mutane, mawadatan ƙasar nan da masu mulkin ƙasar nan ba su kula ba, sun kwammaci a ta lahira a yi hisabi. A muna da bashi lahira. Talakawan Najeriya, ku sha kuruminku, ku ƙara bar ma Allah, ku ƙara bautar Allah, ku yi ta godiyar Allah. Kuna da bashin da in an ka tai lahira ga mutum guda, in an baka haƙƙinka na mutum guda da ya ɗiba, ka san mai ɗiba tiriliyan kaza. Wallahi an ka tai lahira an ka ɗiba an ka baka naka haƙƙi, kai ka tun da nan ka biya sauran ƴan ƙananan bashin 2,000, 3,000 da haka kaka ce. Allah ka yahe mana. To balle ga abin ba ko guda na ba, Allah ka shaida muwa. Kun ba su nan bayan bayan ku. Allah ce wa ma nara ma'akum shufa'akum. Ai da kuna da duniya, kuna da gata, wa'anda ke isan muku, da wa'anda ke cewa ko lahira mu an gatan ku, da Waɗanda ke cewa suna da aljihu lahira za su tsallake ko su kai ku cikin aljanna, ina suke? Ba mu gane su ba yau. Alladhina za'amtum annahum fikum, wa'anda suka ce raya ce muku su ne fi istihqaqi ibadatikum, sun cancanci abota musu, suka ce su ne shuraka, abokan tarayya lillahi ga Allah, in sun je lahira za su samu da ku ga azabar Allah. Yanzu ina suke? Laqad taqatta'a bainahum, dangantaka ta yanke tsakanin mabiyi da wanda ka biya. Dai shi ne ka tsaya, ka bi ido ka kar, ka bi gaskiya, kada kunyar wani ko tsoron wani ko ruwa ma wani asiri ya ruhe ma ido ka ƙi biyar gaskiya. In tsaye ka wa kanka ƙiyamun laili, ba ka da ƙofa shiga aljanna sai guda, ita ce wanga addini. Kuma ka tsaya da natsuwa, addinin nan nawa nana kake yi, na manzon Allah ko na wani manzon Allah? Duk addinin da ba na manzon Allah ba, ko an ce musulunci ne, wallahi bai kai ka aljanna. Addinin da kai bayu aljanna, addinin da Allah ya ba manzon Allah, shi zai kai bayu aljanna. Komai kiran addinin musuluncin da aka yi, idan wannan addini ba annabi ya koyar da shi ba, bai kai ka aljanna. Za ka je lahira ku yi taron Allah ne. Wallahi kowa ka rufa ma lahira duniya, sai ka buɗe mai lahira. Don haka da ai buɗa buɗa lahira ba ta da amfani, gomma nan ka buɗe ma kowa ne. Kar ka ji tsoron kowa ko kunya kowa ko raga ma kowa. Ka ga gaskiya ka barta, ka bar addini don kunya wani. Kar a ce ba kai addinin babanka ba, ko a ce ka bar mutanenka, ko a ce 'yan garin ku. Addinin da ka tabbata shi ne Allah ya ba manzon Allah. In baka wa kanka alƙalanci duniya ba, kai wannan zaɓi da kanka, wallahi lahira kowa kan biya sai ya buɗe maka. Allah ka Allah za mu gane. Allah ta sun yanke dangantaka bai nasabi bainahum, dangantaka tsakaninsu. Wal fa'alu taqadda ad-damirun, ai tasmitu suna jin tarin juna, jamu taron su. Wa fi qira'atin bi raf'i fi bainakum. Wa dalla ankum, Allah ta sun ɓace, kowa ya gudu. Wane ne? Ma kuntum taz'umun, abin da kuna rayawa cewa su ne gatan ku fi duniya, a nan duniya, min shafa'atiha, wa'anda za su cewa za su cece ku duniya. To yanzu an je lahira, ina suke? Ba su. To wa da ma ceton wa da ikon magana, kowane ya tsere ya barka. Don haka tsaya nan duniya ka gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka ba mu ikon biyar gaskiya, ka sanar da mu ita, ka gwada mana ita, ka ba mu ƙarfin gwiwa biyar gaskiya don girman ka ya Allah. A mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Abin da muke sawaba Allah ka ba mu lada akai, kura kuri Allah shi gafarta mana. A mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yaye mana damuwan baki ɗaya. Allah ka san akwai masu buƙatuwa a wajenka, ba mai buƙata Allah biyan buƙata sai ka. Allah ka biya kowa buƙata tai. Allah a cikin mu akwai masu damuwa daban-daban, ba mai yaye damuwa sai kai Allah. Allah ka yaye mana dukkan damuwan baki ɗaya. Allah wannan haɗuwa ta mu ka sanya haɗuwa da shiga gidansa da aminci da aljanna. Muna da buƙata a ƙasar nan baki ɗaya na shugabanci na gari, Allah ka zaɓan muna. Allah duk wanda zai zama alheri ga al'ummar ƙasar ga, talakawan ƙasar ga su samu sauƙi da kwanciyar hankali da zama lahiya, a samu tsaro, a samu kwanciyar hankali, a samu sauƙin rayuwa. Allah ko ina yake Allah ka kawo mana shiya. Allah duk wanda samu ne zai samu koka, Allah in yana samu Allah ka kwaɓe shi, in bai samu Allah ka nisanta shi. Allah komi ƙarfi ne da ya shirya, Allah ka ashe ƙarfin nan ka ba wanda zama alheri a gare mu. Allah duk dubara tai Allah ka gurushe dubara tai. Allah duk wanda zai zama alheri Allah ne da ke kawo mana shi ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.